Assalamu alaikum. Arewa Presenter ke farin cikin kasancewa da ku a cikin sabon kanin jaridu. Kanin jaridun da ya mai da hankali gurin binciko muku manyan rahotannin da suka fi trending a sassan duniya. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu shiga cikin shirin gadan-gadan, farawa da ƙasar Ukraine. Shugaban ƙasar Ukraine ya bayyana aniyarsa ta karɓar tayin da Amurka ta yi na shirya tattaunawa domin kawo sulhu a cikin al'amarin da ya jima na tashi hankali yana gudana tsakanin ƙasar ta Ukraine da kuma ƙasar Rasha, inda shugaban ƙasar ya nuna aniyarsa ta amincewa 100% da wannan tsari wanda ƙasar Amurka ke jagoranta na ganin cewa an warware dukkanin wata takaddama da ke faruwa tsakanin ƙasarsa da Moscow cikin ruwan sanyi ba tare da wani sauran samun tashin hankali ba. Idan muka waya yankin Gabas Tsakiya, farawa daga ƙasar Iran, ministan harkokin wajen ƙasar Iran ya kira takwaransa na cika bayyana cewa wata waya mai muhimmanci ta gudana tsakanin ministocin ƙasashen guda biyu, inda wayar ta fi mai da hankali gurin tattaunawa akan ƙulla dangantakar diplomasiya mai ƙarfi domin shigar da birnin na Moscow akan tattaunawa akan abubuwan da suke faruwa a yankin, domin haɗa ƙarfi da marawa juna baya akan shirin da ake ta haƙilo a kansa wanda ya shafi tsaro. Wasu kafafen watsa labarai na cikin gida sun rawaito cewa tattaunawar ta mai da hankali ne gurin inganta harkokin diflomasiyya tare da abubuwan da aka samu na tattalin arziki tare da inganta tsaro tsakanin ƙasashen guda biyu, musamman a wannan lokaci da al'amura ke ci gaba da wakana na matsin lamba daga ƙasar ta Iran. Daga cikin dai ƙasar ta Iran hallau, amma a cikin wasu rahotannin daban, ministan harkokin wajen ƙasar Araghchi ya bayyana cewa ƙasar Amurka ta jima tana gabatar da tattaunawa wadda ba ta da fa'ida a tsakanin ƙasashen nasu guda biyu kafin da kuma bayan gabatar da abin da ya wakana a watan Yuni tsakanin ƙasar da Isra'ila, inda ya bayyana cewa har zuwa wannan lokaci babu ma'ana ko kuma babu nufin amsa wannan tayi daga Amurka, wanda ya bayyana cewa lamarin ba zai haifar da wani tattaunawa mai fa'ida ba akan abin da ƙasar ta Iran ke nazari. A nashi ɓangaren, Araghchi ya bayyana cewa wajibi ne duk tattaunawa da za a gabatar ga ƙasarsu ba za ta kasance cikin matsin lamba ko kuma da wani sharaɗi wanda zai rage wa ƙasarsu ƙarfi ko kuma kwarjini da kima a idanun duniya ba. Ya ce wajibi ne a mutunta doka da kuma iko na ƙasarsu a matsayinta na ƙasa mai cikakken iko kafin amincewa da wani ƙuduri ko kuma wani tayi da aka yi wa ƙasar na shiga cikin wata tattaunawa. Idan muka koma ƙasar Amurka kuma, a yayin wani zaman majalisar Congress wanda ya gudana a cikin ƙasar a jiya Alhamis, wani ɗan majalisar ƙasa Amurka ya bayyana matuƙar damuwa akan abubuwan da suke faruwa a Najeriya, inda ya bayyana cewa gwamnatin Najeriya ta yi ta kasa matuƙa wurin kare rayukan abubuwan da ya kira fararen hula, inda ya bayyana cewa abin da ke faruwa a cikin Najeriya abu ne na damuwa wanda ya kamata a ce ƙasar ta Amurka ta hanzarta ɗaukar matakan da suka gamata domin ganin cewa an samar da 'yanci da kuma kare rayukan fararen hula, abubuwan da ke wakana a cikin ƙasar a halin yanzu. Ɗan majalisar na ƙasar Amurka Huizenga ya nuna damuwa matuƙa akan gwamnatin mulki ta shugaban ƙasa, inda ya bayyana cewa abubuwan da suke faruwa a Najeriya a halin yanzu ya zama tamkar wata hujja ko kuma shaida cewa ƙoƙarin gwamnati ya gaza a gurin abin da ya kira da kare addinai, inda ya bayyana cewa wajibi ne a yi duk abin da ya kamata don ganin cewa an yi wa tufkar hanci akan lamarin da suke faruwa a Najeriya. A cikin wani labarin daban, wani babban masani mai shekaru wanda ya shafe shekaru da yawa yana nazarin yankin Gabas ta Tsakiya, Roman Rule, ya bayyana cewa al'amura a ƙasar Iran fa sun samu cikas, musamman a abubuwan da suka faru a watan Yuni. Ya bayyana cewa abubuwan da ƙasar Amurka ta ƙaddamar a guraren sana'anta makamashin nukiliya na ƙasar Iran ya mai da shirin ƙasar baya, ma'ana ya raunata ƙasar yadda ya kamata. Amma ya bayyana cewa tsarin kariya da kuma makamai masu cin dogon zango wanda ƙasar Iran ke ƙerawa a halin yanzu, shirin yana nan daidai, babu wani abu wanda shirin ya samu cikas a cikinsa. Sai dai Rule ya ƙara yin wani ƙarfin gargaɗi, inda ya bayyana cewa duk da cikas da aka samu akan shirin mallakar makamashin nukiliya, har zuwa yanzu ƙasar Iran tana riƙe da matuƙar ƙarfinta a fannin makamin missiles, wanda ya bayyana abin a matsayin wani babban abin tunƙaho ga ƙasar, wanda ya bayyana ƙasar cewa ƙarfin Quds Force, ma'ana wasu rundunar dakarun soji masu kula da al'amuran waje, suna da matuƙar ƙarfin da suke iya handling abubuwan da suka danganci abubuwan cikin gida, a cewar babban masanin Role. To a cikin wani sabon rahoto kuma fa daban da ƙasar Amurka, hukumomin tsaro a ƙasar Amurka sun fara tuntuɓa akan matakan da ya kamata a ɗauka akan Najeriya a cikin ƙudurin da suka kira kare Kiristoci. Hukumomin tsaro a cikin gidan ƙasar Amurka sun fara tuntuɓar ma'aikatar tsaro da kuma yaƙi ta Pentagon, inda aka fara tattaunawa akan matakan da ka iya yiwuwa a sa wa ƙasar ta Najeriya ƙarin takunkumi, ma'ana a samar takunkumi akan abubuwan da suka kira yunkurin kare Kiristoci, inda suka bayyana cewa sun fara tuntuɓar ma'aikatar yaƙi, ma'ana Pentagon, domin tattaunawa akan yiwuwar tsoma baki akan abin da aka kira ɗaukan matakin soji domin kare al'ummar Kiristoci a faɗin Najeriya. Wannan al'amari fa an fara tattauna shi daga jiya zuwa yau.
A majalisar ƙasar ta Amurka, inda suke duba yiwuwar yin abin da ya dace domin ɗaukan matakai na gaba, don sun bayyana cewa a halin yanzu gwamnatin Najeriya ta gaza matuƙa gurin ɗaukan matakan da suka kamata gurin daƙile abubuwan da suke faruwa na tsaron rayukan addinai. Rahotannin kenan, da fatan za ku bayyana ra'ayoyinku akan rahotannin da labaran da suka fi ɗaukan hankalinku.